Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dubun wani ɓarawo wanda yake haurawa maƙabarta da tsakiyar dare yana sace allunan da aka kakkafa a jikin kabarurruka ta cika a jihar Kano. Kamar yadda kuke ganin wannan matashi wanda ya shiga hannun jami'an tsaro ya bayyana cewa ina shiga maƙabarta ne da misalin ƙarfe 3 na dare na saci allunan kabari, kuma ina amfani da kuɗin ne domin na ci abinci, in ji wannan ɓarawo wanda yake shiga maƙabarta yana cire waɗannan alluna. Bayan dai wallafa waɗannan hotuna tare da wallafa jawabin wannan ɓarawo wanda yake haurawa maƙabarta da tsakar dare ya kuma saci allunan kabari, lamarin da ya baiwa mutane da yawa mamaki, sannan ya ba waɗansu takaici, kai wasu ma da abin ya ba su haushi kawai tsaki suka yi ba tare da bayyana ra'ayoyinsu ba. Mutane da dama dai na buƙatar da a yi masa sassauci a kuma neman masa wata sana'a da zai dogara da kansa, a yayin da waɗansu suke cewa wannan matashi ne mai jini a jika wanda zai iya yin kowace sana'a ya ciyar da wasu ba ma iya kansa ba. Kawai mutuwar zuciya ce da kuma toshewar basira, inda suka buƙaci da a yi mai hukunci a kuma an taya shi zuwa gidan gyaran hali. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin ya dace a yi wa wannan matashi afuwa ko kuma a yi masa hukunci mai tsanani saboda gobe kar ya ƙara? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tsare mu. Ubangiji Allah ka shiryi matasanmu waɗanda suka ɗauki sata sana'a. Ubangiji Allah ka shirye su idan masu shiryuwa ne, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Ubangiji Allah ka sa a tsare mana su a can. Amin summa amin.